Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin ranar Talata, 16 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daida 4 ga watan Yuli shekara ta 2023 miladiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi watsi da rahoton ƙarshe na tawagar sanya idanu a zaɓukan shekarar 2023 na Ƙungiyar Tarayyar Turai EU a kan abubuwan da suka gani a yayin zaɓen shekarar 2023 da aka gudanar. Mashawarci na musamman ga Shugaban ƙasa Tinubu kan ayyuka na musamman da sadarwa, Dele Alake ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Alake ya ce ƙungiyar ta dogara ne da raɗe-raɗin sharhin kafafen sada zumunta da na jam'iyyun adawa da suka yi. Aƙalla alhazan Najeriya 13 ne suka rasa rayukansu a hajjin bana, yayin da mutane 41,632 suka kamu da rashin lafiya a ƙasar likitocin ƙasar Saudiyya. Shugaban likitocin Najeriya mai kula da alhazai, Dr. Usman Galadima ne ya bayyana haka a ranar Lahadi a garin Makka. Usman ya ce sun kula da marasa lafiya 25,772 a filin Arfa, yayin da suka kula da mutane 15,680 a Makka da Madina kafin ranar Arfa. Tsohuwar ministan kasafi da tsare-tsaren gwamnatin tsohon shugaba Buhari, Zainab Shamsuna Ahmad, ta samu aiki da Bankin Duniya a matsayin babbar darakta mai iko. Zainab ta fara aiki a Bankin na Duniya da ke ƙasar Amurka a ranar 10 ga watan Yulin da muke ciki. Ƙungiyar matasan Lakpama Youth Assembly ta bayyana cewa an tsinci wani jariri ɗan watanni 7 a duniya mai suna Habibu yana bacci a bayan mahaifiyarsa bayan wasu mutane shida a kan titin hanyar Pandagori-Allawa a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Shugaban ƙungiyar Jibril Allawa ne ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust faruwar lamarin, ya ce bayan jami'an sa-kai sun je gurin domin ɗauko gawarwakin mutanen ne aka gano jaririn. Babban jami'in jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Matthew Smale, ya ce kimanin mutane miliyan 4.3 ne ke fama da matsananciyar yunwa a jihohin Borno, Adamawa da kuma Yobe. Jami'in ya bayyana haka ne ga manema labarai a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Ya ce adadin yaran 'yan ƙasa da shekaru da suke fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki ya ƙaru a shekara biyu zuwa 70,700. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran a madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim. Kamar da sada da kun da karanta Amina Muhammad Suka nake cewa mu kasance lafiya.